Malamai sun yi wa'azi da yawa a kan shi, amma mata sun gagara ɗaukan wa'azi. An yi, an yi, an yi wa'azi, malam wane yayi, malam wane yayi. So zaka ga yawancin mata ba sa sauraron wa'azi kamar yadda ya kamata, kamar yadda suke kallon Wasa, a aikace.
a aikace ba? Ƙwarai da gaske.
So da aka ban labarin haka, sai na tuna ni ma na taɓa jin wa'azin wannan fim wanda ta je Maka ta dawo bata ga Ka'aba ba.
Wancan.
So sai na ce to dole na ba da himma, na dage saboda saƙon ya isa inda mata za su fahimta.
wannan labarin.
Tun daga wannan rana babu wanda ya san inda Fatima take, kuma ba wanda ya tada magananta daga danginta har mijinta, ballantana jama'ar gari. Na miƙe kafaɗata a gida, ina ta cin karena ba babbaka.
Kariyan kwarya ja kiɗa mu sha daɗi. Ladi ja kiɗan kwarya, ja kiɗa mu sha daɗi. Na dariyan kwarya, ja kiɗa mu sha daɗi.
To gaskiya na yi shi da gaske, da ni ina aiki gaskiya kamar da gaske nake yin shi.
Ai na ga alamu. To Allah ya bada ladan wancan fim ɗin, domin kin san duk wanda ya yi abin alkhairi ko ta wace siga ce, in dai aka ɗauka kuma aka yi amfani da shi, kai ma Allah zai baka lada.
Haka. Haka ne, amin.
Kina wasanni da yawa. Kin yi Jamila mai wasa da biri ne ko da kura?
Mai wasa da kura.
Da kura. Na ga kina taɗe abubuwa. Wai ya aka yi sirrin maganin kuran nan aka jika miki ne ko maganin fika aka baki?
Malam, na ce akwai masu fitsarin kwance, akwai mai danshi, ga kura a kawo a aza ta kan kura.
Ba a faɗa son ganin kuran nan a kusa da ni ba. Ta dinga kuma matsa shi hankali Allah ranar.
Farar dabara da kin karke sana'ar ki, gwanda a san ki kan sana'ar wasa da kura.
Sana'a ba ta sata ba.
To gaskiya dai ba abin wani maganin kura ba, amma dai mai kuran na wajen. Kawai ni dai abin da na faɗa maka, ni na ɗauki sana'ata da muhimmanci, dan ba abin da yake razana ni. Dan bayan mai wasa da kura akwai wasa da maciji da na yi. So mutane da suka taru ma a kasuwar na wasa da maciji, mutane cewa suke, "Da Allah ki ijiye, da Allah ki ijiye, kar ya sare ki." Amma ba na ma jin su tunda sana'ata nake yi. So na gaya maka dai kamar yadda na faɗa maka, ni akan sana'ata komai ina yi, sai dai idan ya fi ƙarfi na.
Alhamdulillah. Da wani darakta kika fi jin daɗin fim, daɗin ba da umarni? Duk da kin san ku manya duk daraktoci ƙanana da manya duk kuna aiki da su.
Gaskiya ne.
So amma akwai wani wanne irin kina jin daɗin aiki da shi?
Gaskiya ina jin daɗin aiki da kowane darakta, amma dai musamman Malam Aminu Saira. Gaskiya ina jin daɗin aiki da shi sosai saboda yana jin kunya na. Dan idan aka zo fim ma, kamar irin ko na kuka ne, tunda ya san ni na fara kuka a fim sai an yi da gaske yake tsayawa. So idan aka zo fim na kuka ne ma, yana tashi ya fita ne ya ba da dama daga waje saboda kar ya kalla.
Waje.
Saboda mutane da yawa idan muna fim ina kuka, wasu suna yi a nan inda muke shooting ɗin ma, saboda ina yin shi a cikin raina ne, ba wai iya fuska na ba. So mutane sai su ji ya taɓa zuciyarsu, su ma sai su fara yi. So gaskiya ina jin daɗin aiki da Malam Aminu Saira sosai.
Alhamdulillah. Shaki wani lokacin sai an kashe kyamarar ma hawayen yana ta tahowa. Eh, to kin ga wannan shi yake sawa duk irin kamar su fina-finan wa'ansu da suke ƙasashe irin su Indiyawa da sauransu, in suna yin fim sai ki ga yana taɓa jikin mata sosai. Kenan irin wannan mai da hankalin ne da su suka ɗau abun da mahimmanci.
Ai ba ma wasan Hausa kawai ba. Kowace irin sana'a idan ka ɗauke ta da mahimmanci, dole za ta baka mahimmanci, kuma za ka ga ba za ka iya wasa a kanta ba saboda ka ɗauke ta mai, ka ɗaura mahimmancinka a kanta. Ko da a ce aiki kake, za ka fita ƙarfe 6 zuwa ofis, duk iya ƙoƙarinka za ka yi ƙoƙari ka yi bacci saboda ka tashi a wannan lokacin ka fita ka je ka yi aikinka ka dawo.
Da wuri. A kan kari.
Duk kuma wanda bai ɗauki sana'an shi da mahimmanci ba, za ka ga ma bai ma damu ya je kan gun aiki a kan lokaci ko kuma a'a ya gashi nan dai, yawwa, to mai da hankali Yawwa, akan aiki kowane iri shine yake baka ƙarfin gwiwan ka gane cewa kai wane ne.
Na gane, eh, gaskiya mai da hankali dai a wajen sana'a shine. Jamila Nagudu.
Na.
Lokacin an yi siyasa da muka samu a nan ƙasarmu.
Na. Na.
Ku 'yan fim wa'ansu sun yi nan siyasar, wa'ansu sun yi nan siyasar.
Na'am.
Bayan an gama siyasa kuna dawowa kuma ku haɗu ne a ci gaba da tafiya, ko kuma a'a, kamar inda 'yan siyasa suke, wannan yana ɓangaren, haka ake tafiya?
Su ma 'yan siyasan kansu a haɗe yake. Mu ma ba zai yiwu a ce dan wannan ya tafi wata jam'iyya, wannan ya tafi wata jam'iyya, a ce an zo ana gaba ba.
Haka ne.
Mu mun san cewa mu gabaki ɗaya 'yan fim uwar mu ɗaya ne, uban mu ɗaya. Kaga wani ma watakila bai taɓa ganin mahaifiyar wani ba.
Haka ne.
Amma gabaki ɗaya wannan film industry ɗin ita ce uwa, ita ce uba.
Haka ne.
Gabaki ɗaya uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Ko da a ce an je ma an yi hayaniya, an yi me, idan an dawo dole za a haɗu wajen aiki kuma za a yi wasa da dariya. Aiki ne ba na lokaci ɗaya ba kamar mu fito nan mu zo mu aiki a ce ƙarfe 6 mun tashi ba.
A haɗu.
Za a yi yau, za a yi gobe, za a iya yin sati ana aiki. To ko ina gaba da kai, dole na ijiye gaban.
Tabbas, tunda ana nan an zauna.
Tun da dai dukkan mu musulmai ne, a ce an yi sati, eh, a ce an yi sati ba a magana, kai karan kanka ba za ka ji daɗi ba.
Yau a gida muke, gobe a wani garin ake. Haka ne gaskiya.
Gaskiya harkar siyasa ba ta sawa wai kayukan mu su rabu. Kawai dai abu ne na siyasa an yi shi an gama shi ke nan.
Wani lokaci ya wuce sai a dawo kuma a haɗu.
Eh. Mm.
Haka ne. Da wane jarumi kika fi jin daɗin fim?
Astagfirullah. Gaskiya ba jarumin da bana jin daɗin aiki da shi. Saboda aikin da nake yi da jarumai kala kala shi ya sa nake gogewa sosai. Duk jarumin da aka haɗa ni aiki da shi ina jin daɗin aiki da shi.
Da ɗanye da nunanne duk za ki yi aiki da su lafiya lau.
To, ɗanye da nunanne duk ɗaya ne. Gaskiya dukkan ina jin daɗin aiki da su.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mm.
Ban san ko Jamila ta yi shirya fina-finanta na kanta ba.
Gaskiya na yi fina-finan kaina da yawa.
Haka ne.
Na aƙalla ba asara ba za su kai kusan guda 15. So kamar yadda na faɗa maka, inda nake rubuta wancan nake manta, haka ni ma nawa shi ma nake mantawa.
Haka. Tunda abubuwan suna da yawa.
Suna da yawa gaskiya.
Suna da yawa.
Eh.
Kuma ko kowa ya gayyaci Jamila, in dai yana cikin masana'antar ya rubuta labarinsa, ya shirya labarinsa. Ta ɓangaren Jamila ba ta kallon wancan ƙarami ne ko wancan babba ne ko wancan kaza ne wa zan je. Duk Jamila tana halartar ayyukansu ko kuma?
Duka ina zuwa ayyukan don ina ma fifita ƙarami akan babba. Saboda ƙarami ma zan iya ce masa ya bar kuɗin aikin shi na masa kyauta. Saboda na san ƙoƙarin tasowa yake yi.
Haka ne.
So amma babba inda kuɗina ake biya na haka sai ya biya ni zan fita masa aiki. Amma in ƙarami ne na ga ƙoƙarin tasowa yake yi, ya zo ya ce mun da Allah Hajiya kaza nake da shi kuma ina so ke nake so na sa aiki nan kuma an ce kaza ake biyan ki.
Haka ne. Mm, za a.
So ina iya ce masa ka bar shi zan fito na maka. Mm.
A to alhamdulillah. Mun yi hira, akwai hirarraki da yawa.
Na'am.
Kowacce na sha tambayar 'yan masana'antar ku da masu ɗan tasowar, musamman mata.
Na'am. Na'am.
In na ce da wa kike so ki koyi a masana'antar, ko wace ce role model naki, sai ta ce Jamila Nagudu.
Na'am. Na'am.
Wai menene sirrin?
To, to ni dai da yawa ni ma na ji mutane suna faɗan haka ko da jarida ne in ana karanta aka hira da jaruma aka ce me burin ta ko me take so ta zama, tana cewa tana so ta zama kamar Jamila Nagudu.
Ƙwarai.
Ina kuma alfahari da abin gaskiya. Saboda shi rayuwar nan da kake gani in ka zauna da kowa lafiya, ka zauna ba ka ha'inci kowa ba, za ka zama abin alfahari a waje. Ko da a makaranta ne za ka ga malamin da yake da kirki da ɗalibai, za ka ga shi ne suke ƙoƙarin su zauna su koyi karatunsu yauwa.
Sun fi karkata da shi, su saki jiki da shi da komai.
Amma malamin da ya zamo yana da zafi za ka ga in lokacin class ɗin shi ya za ka ga ɗalibai suna ɓata rai, wani ma ya ƙi shiga wani ka gane irin abun.
Haka ne gaskiya, ba a jin daɗin abun nashi.
So gaskiya ina zaune da kowa lafiya a industry kuma ni tun da na shigo industry bana raina na sama da ni. Ko da a ce yau kika shigo industry in dai kin girme ni, na zama senior ki tun da na riga ki daɗewa.
Farawa ba?
Amma idan ana zaune a wajen shooting na ga kin shigo, in dai har kin girme ni to zan tashi na baki waje ki zauna. Saboda ba wai saboda ina wasan Hausa na girme ki ya zama cewa na raina ki ba. Zan tashi na baki waje ki zauna. In namiji ne shi ma zan tashi na bashi waje ya zauna.